Idan kai sabo ne a wannan channel ɗin tamu, za ka ga guri an rubuta subscribe da jan rubutu, sai ka taɓa gurin. Bayan ka taɓa, zai kama gurin ƙararrawa kamar yadda kuke gani haka, sai ka zaɓi gurin all ɗin nan. Bayan ka yi haka, sannan kuma ka daure ka danna mana alamar like. Mu shiga cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Masu bibiyar wannan channel tamu mai albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu wanda za mu fara kawo muku akan training akan cryptocurrency, darasi na ɗaya, wanda za mu fara da introduction. So a cikin gabatarwa akwai abubuwa da yawa wanda musamman mu na Hausawa aka bar mu a baya. So cryptocurrency yana ɗaya daga cikin abin da ya zo ya mamaye duniya, amma mutane da yawa ba su da ilimi a kai. Shine wannan channel mai albarka ta sadaukar da wannan darasi ga wanda da ya a baya yana kasancewa sai an biya sannan muke yin wannan, muke ba mutane wannan tutorial ɗin, amma a yanzu insha Allah za mu gabatar da shi a kyauta. Abubuwan da za mu gabatar da shi a cikin wannan training ɗin abubuwa ne da yawa. Za mu fara ne da introduction. Bayan introduction za mu zo mu yi fundamental analysis. Menene ake nufi da fundamental analysis, yaya ake yin shi? Sannan za mu zo mu yi technical analysis da sauran abubuwa dai wanda ya dace. Wannan training ɗin mun sauƙaƙe shi ga kowa da kowa, wanda ko mutum bai iya cryptocurrency ba, za mu koyar da shi yadda ma zai iya farawa tun daga tushe. Saboda haka ku kasance da mu a cikin wannan training ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon. Abin tambaya a nan shine, wai shin wannan cryptocurrency ɗin menene shi? So cryptocurrency a taƙaice shine kuɗi ne na yanar gizo wanda aka samar da shi domin cinikayya, sannan kuma bai dogara da gwamnati ba, yana zaman kanshi. Wannan a taƙaice shine ma'anar cryptocurrency. Amma kafin mu shiga cikin training ɗin gadan-gadan, ya dace mu san menene ma'anar kuɗi, sannan menene tarihin kuɗi har da ya zo gurin da muka gan shi ya zama na takarda. So ya dace mu san wannan tarihin, ta nan ne za mu tabbatar cewa yana da matuƙar mahimmanci akan mu koyi cryptocurrency. Kuɗi a taƙaice yana nufin kowane irin abu wanda mutane suka aminta da shi a matsayin abin da ya daidai da kimar saye da sayarwarsu, kayayyakinsu da kuma ayyukansu. Wannan a taƙaice shine ma'anar kuɗi. So idan muka biyo tarihin kuɗi, mun san kuɗi ya fara ne tun daga wani abu da ake cewa trade by barter. So wanda Hausawa suke kiran shi ban gishiri in baka manda. A zamanin can da mai tsawo, zamanin da ya shuɗe sosai, ana amfani da wannan tsari ne a matsayin kuɗi, wanda mutum zai iya ba da gishiri a bashi manda, ko kuma mutum ya ba da tumatir kamar da kuke gani a bashi dawa, ko kuma dai wasu makamantan irin waɗannan abubuwan. So tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, har sai ya dawo ana amfani da gold. So za ka ba da gold wanda ya yi daidai da kimar wani abu, sai a baka wani abu wanda kake buƙata. Misali, kana son gero ko masara ko dawa, so za ka iya ba da gold wanda yake da masara ko dawa ya baka. Tafi tafi dai har ya kasance bayan da aka yi yaƙin duniya haka, aka samu ƙasashe, aka samu gwamnati, to sai suka yanke shawaran su yi wani abu wanda shine a matsayin kuɗi, wanda kowane na ƙasar zai iya amfani da shi a matsayin kuɗi. So shine aka yi na takarda, na ƙarfe da dai sauran abubuwa dai na da wanda kowa ya san irinsu, wanda za ka iya ganin su a tarihi na kaza, wannan kuɗi ne na tsawon lokaci kaza, a haka a haka har muka zo wannan zamanin. Bayan nan kuma ga bankuna su ma sun zo, mutum zai iya tura kuɗi ba tare da ya ɗau riƙe takardar ko kuma da sauransu ba. So ana tafiya har izuwa yanzu, sai kuma ga cryptocurrency ya ɓullo. So wani zai iya tambaya cewa ya za a yi cryptocurrency ya iya mamaye duniya ko kuma ya iya zama abin da za a iya amfani da shi a ko'ina wajen amfani a madadin kuɗi? So wannan tambayar, wannan amsar mai sauƙi ce. Idan kuka duba tun farko ana amfani da trade by barter, aka zo amfani da kuɗi na takarda, sannan aka zo da na banki. So in ka fara dubo tun farkon tarihi, Mun san cewa kuɗi shine duk wani abu da mutane suka yarda da shi cewa wannan shine daidai da kimar kayana ko kuma wani aiki da zan maka bani a matsayin ladana, to wannan shine kuɗi. So idan kuka duba za ku ga cewa tun daga trade by barter an fara trade by barter, to sannan sai abu na biyu da ya biyo da shi. Yauwa, trade by barter ɗin ma kala kala ne, amma an fara da irin ka bani gero in baka dawa, ka bani masara in baka shinkafa da dai sauran abubuwa kamar haka. To sai ya kasance a time ɗin ana iya samun matsala cewa ni ina da kamar sa, ina son in je in siyar da shi a bani wani abu. So amma wani shi kuma wanda yake kake son abu a gurinsa, shi kuma kayansa bai yi daidai da kamar gero yake da shi kwano 10 ko kwano, kaga bai kai adadin, bai kai yanda za ka yi musanya da shi da sa ɗinka ba. To shine aka zo ana irin samun wannan matsaltsalolin haka. Sannan kuma za ka iya ɗaukan kayan ka, kana da buhun abu sosai, ka je ka ɗauke shi ka kai shi gurin da ake abin nan, ba wani wanda ya so yana sha'awar abin nan, haka za ka kinkimo shi ka dawo da shi. To kun ga kamar yanzu muka sa shi a kasuwar cryptocurrency kenan, a baya irin waɗannan kasuwancin kenan ba liquidity, ba za ka iya siyar da abinka a daidai lokacin da yake so ba. To sai aka zo sai aka dawo gold. So kun ga gold shi kuma idan ka yi amfani da shi a ko ina ka je a duniya, za ka iya ba da shi a baka abin da kake so a daidai lokacin da kake so. So kun ga shi ne maganin wannan rashin liquidity na abubuwa a baya. So daga nan zuwa nan ana tahowa ana tahowa. So amma shi kuma gold yana da nauyi da sauransu. Za ka iya cewa ka ɗauki adadi mai yawa daga nan zuwa nan da sauransu, shi ma akwai wahala. Sai daga baya da kuɗi suka zo sai suka canji gold ɗin. Za ka ɗauki kuɗi masu adadin yawa ka je da su daga guri zuwa guri kaza ba tare da ka wani wahala ba, saboda ba wani nauyi ne da su ba. So amma su ma daga baya sai aka gane cewa ana iya tarewa a hanya 'yan fashi su ƙwace da sauransu. Sai bankuna su ma suka shigo. Za ka iya cika bank account ɗinka da kuɗi ka tafi da ɗan ATM ɗinka, ko kuma ma kar ma ka tafi da shi, ka tafi wata ƙasa, wani garin haka a cikin ƙasarka, ka je ka ba da, ka sa ATM ka ciri kuɗin ba tare da ka tafi da su ba. Ko kuma ka je ka cire ka cike tela a baka kuɗin. So kun ga shi kuma ya yi maganin abin nan kenan. Ya yi maganin sace-sacen kuɗi da kuma sauran abubuwa da ake tare mutane ana yi. So shi kuma sai cryptocurrency ya zo. Shi disadvantage ɗin wannan kuɗin wanda muke da shi, shi kuma kuɗi sun kasu kaso biyu. Akwai decentralized da kuma centralized. So decentralized shine kuɗin da kamar irin na trade by barter, za ka iya amfani da abunka lokacin da ka so, kamar gold za ka iya siyar da shi ko guda miliyan nawa ne da kai, za ka iya amfani da shi da sauransu. Amma da kuɗin gwamnati suka shigo sai ya zama sun yi centralized ɗin shi. Ba za ka iya amfani da shi a lokacin da kake so ba. Kana da miliyan 10, sai gwamnati ta ce a rana bai fi ka iya ciran miliyan 1 a cikin account ba. So kun ga gwamnati kenan tana da dama akan kuɗin da mallakin ka ne, amma tana da daman da za ta ce naira kaza ya dace ka kashe, sannan bai dace ka kashe naira kaza ba. Bayan nan kuma sai aka ƙara gano suna da matsala, musamman idan za ka fita waje sai ka ta shan wahala zuwa ka je ka yo canji daga nan, ka je ka ce in za ka je ƙasar Turai za ka je ka canza zuwa dollar, ko kuma za ka je China yuan da dai sauran kuɗaɗe kala kala. Sannan shi ma yana da matsala irin wannan. Bayan nan za ka je canjin ya baka wahala, sannan kuma kuɗin da za ka ba da a baka wancan sai ka yi wani ƙari. So da zuwan crypto shi kuma sai wannan maganin wanda za ka iya ganin cewa a baya gold za ka iya ɗaukan shi daga nan inda kake ka je kowane ƙasa a duniya suna amsar gold. Amma yanzu in ka duba cewa za ka iya ɗaukan, in kai ɗan Najeriya ne, ka ɗauki naira a ce ka tafi wata ƙasar, za ka ga ba za su amshe ta ba. Amma da a ce a can da ne kake da gold, in ka kai ƙasar a zamanin da ake wannan cinikayyar za a amsa, ba ma za a iya amsa ba, wannan dole ne ma za a amsa. So shi kuma cryptocurrency sai ya zo ya magance wannan matsala. Saboda in kuka biyo tarihi za ku ga cewa kowane kuɗi idan ya zo, ya zo ne don ya magance akwai wata matsala da yake faruwa a hanya, sai ya zo ya magance ta. So shi cryptocurrency za ku ga shi ma kuɗi ne, amma shi kuma ba ya da gwamnati ba za ta iya ƙa'ide cewa ga yanda za a kashe ba ko nawa ne da kai. Misali in kana da trillion 1 na Bitcoin, za ka iya tura shi ga wani ba tare da wani abu ya faru ba, ba kuma tare da wani ma ya san kai ne ma ka tura ba da dai sauransu. Sannan kuma Gwamnati ba ta da dama akan kuɗin. Sannan kuma za ka iya tura shi a duk inda ka so. Misali, kana nan Najeriya, za ka iya tura shi China ka siyi abu da Bitcoin, za ka iya siya da Ethereum, za ka iya siya da coin da yawa kala kala. So amma kun ga abu mawuya, ba zai ma yiwu cewa kana Najeriya ka ce za ka siya abu ka je can ka siyo da naira ba. No, ba zai yiwu ba. Ka ce wai ya turo ma account number ka tura mai naira, ba zai yiwu ba. Amma ka turo, zai iya turo ma wallet address ɗin shi, ka tura mai Bitcoin na adadin kuɗin da za ka siyi wani kaya na a gurinsa, ya turo ma. So idan kuka duba cewa cryptocurrency ya magance, so idan kuka duba cewa za ku ga cryptocurrency ya magance abubuwan da gwamnati take yi na lallai ita ce za ta iya juya ma kuɗin da kake da shi, ba za ka iya kashewa ba sai adadin da take so.
Trading
Sannan kuma zai magance ma zuwa idan za ka siyi abu a wata ƙasar ka ce sai ka je ka yi canji da sauransu. Za ka iya ma tafiya da irin wayanka kawai, wallet address ɗinka, ka je ƙasar baka da komi sai wannan abin nan, ka sayar da shi a ƙasan, a baka kuɗin can gurin ka yi amfani da shi. So da dai sauran irin alfanunnuka na cikin irin wannan abun. Idan kuka biyo mu cikin wannan training ɗin, za mu fito muku da abubuwa dalla-dalla na yadda ko mutum bai iya, ko mutum sabo ne harkar cryptocurrency, insha Allah idan yana bibiyar mu a cikin nan zai samu fa'ida insha Allah. Sannan a nan bidiyon mu na gaba za mu fara yin abin nan akan fundamental analysis. Saboda haka ga wanda bai danna mana alamar subscribe ba, ya daure ya danna mana, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.